Duk wannan abin da ake muku ya zama izina a gare ku. Idan kun so ku gyara gobanku, idan kuma kun so ku bari a ta kashe ku, na rantse muku da girman Allah, waɗannan 'yan siyasa ba su da wani jari da suka aje a Najeriya face jinin ku da rayukanku. Wa'annan jinin naku da rayukan naku shi suke siyarwa a gurin jajayen fata waɗanda ba sa buƙatar zaman lafiya, saboda su shigo cikin ƙasar ku sace ma'adanan ku, musamman arewacin Najeriya. Wallahi da jinin ku da rayukan ku suke yin jari. Sai ka je ka duba ɗan siyasa yana da gidajen mai a ƙasar waje ya fi guda takwas, wani ya fi 10, ga manya-manyan bankuna da suke zuba hannun jari a ciki. Duk waɗannan abubuwan da suke zubawa, wallahi jinin ku ne da jinin iyayenku da yan uwanku wanda ake kashewa babu gaira babu dalili. Dan ta'adda yanzu ya zama ma'aikaci a gurin 'yan siyasar Najeriya. Biyan sa ake yanda ake biyan kowane kalar soja a Najeriya, har ma ana bashi makaman da sun fi ƙarfin na sojojin Najeriya. Don haka mutanen Najeriya, musamman na arewacin Najeriya da ake muku kisan gilla, ku hankalta, ku hankalta. Batun ba za ku yi zaɓe ba bai tashi ba. Ku yi zaɓe, amma ku tabbatar kun dangwala, kun raka, kun jira an tabbatar da wanda kuka zaɓa. Ku tsaya tsayin daka, kar ku ce ba za ku iya ba, kar ku ce matasa ba za su iya ba. Ku kama hannun wani matashin, ku tsaye da shi, ku tura shi, ku nuna shi, ku ɗaga shi, ku zaɓe shi, ku tabbatar da an bashi ya jagorance ku, ya kai ku inda adalci yake. Wallahi wannan ƙasar, matuƙar ba ku tsaya tsayin daka ba, matuƙar ba ku tashi tsaye ba, na rantse da Allah wata ran har cikin gidajen ku za a bi ku a yanka ku don a kwashe ma'adanan da Allah ya ajiye a ƙasan gidajen ku. Na rantse muku da girman Allah, matasan Najeriya, idan ba ku tsaya tsayin daka ba, za ku ɗora hannu a ka nan da wasu shekaru kaɗan. Wallahi kuka bari wannan zaluncin ya ɗore, wallahi shekara 4n da za a ƙara nan gaba sai kowa ya yi kuka da idanunsa, kukan da zai nemi hawaye ya rasa. Wannan zaluncin da ake yi, sai kun tashi kun cire tsoro, sai kun nuna wa mutanen nan ba kwa tsoron su, tsoron Allah kawai kuke. Sai kun zo kun yi kare jini biri jini a gaban su, sai kun nuna musu ba kwa tsoron mutuwa, ba kwa tsoron a rataye ku, ba kwa tsoron a harbe ku, ba kwa tsoron a ɗaure ku. Idan ba haka ba, wallahi a cikin wannan halin za mu zauna har abadan abadina. Suna can suna gina makarantu da bankuna da hannun jari a ƙasashen waje, suna kai iyalansu suna yin karatu. Idan sun mutu, iyalansu su gaje sa irin wannan zaluncin da suke mana a arewacin Najeriya. Wallahi dole mu tsaya tsayin daka, idan ba haka ba mun mutu.
اجعل أمنا نيجر مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، وسائر بلاد المسلمين. واجعل بوركينا فاسو مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واجعل مالي مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Mutanen mu 'yan Major is coming. Wannan saƙon yana da mahimmanci da ya kamata ku yi mana sharing nashi ya isa zuwa ga jam'iyyar SDP, zuwa ga shugaban jam'iyyar SDP, saboda wannan saƙon tana da mahimmanci sosai. Muna kira da SDP, matuƙar kuna so ku ci zaɓe 2027 a Najeriya, ku tabbatar da cewa Major Hamza Al-Mustapha kuka tsayar a matsayin president a Najeriya. Matukar kuna so talakawa su zaɓe ku, domin a wannan lokacin yanzu babu wanda talakawa suke so su ga sun zaɓa 2027 irin Major Hamza Al-Mustapha. Muna kira gare ku 'yan SDP, masu jam'iyyar SDP, matuƙar ba Major kuka tsayar ba, duk wanda kuka tsayar talaka ba zai je ya ce zai ɓata wa kanshi lokaci ya zaɓe shi ba. Muna kira gare ku, ku je ku duba idan kuna so ku san capacity Major Hamza Al-Mustapha, ku je ku duba comment section na duk wani mai kishin Major Hamza Al-Mustapha ku gani. A iya TikTok za ku gane cewa matasa da talakawa sun matsu a cire musu Major Hamza Al-Mustapha 2027. To muna kira a gare ku, duk wanda kuka tsayar ba za mu zaɓi jam'iyyan ku ba matuƙar ba Major Hamza Al-Mustapha a matsayin president ba. Kuma wannan ra'ayin da kuka ji na faɗa yanzu yana daga cikin ra'ayin da yawa daga cikin talakawanmu da masu goya wa Major Hamza Al-Mustapha baya. Ba mu yarda ba ya shiga ƙarƙashin wani. Muna so a tsayar mana da shi president. Kuma in kuna so jam'iyyar ku ta kawo Najeriya, to ku tabbatar Major kuka tsayar a matsayin president. Wannan shine kawai.